Allah min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Honorable Hassan Aliyu Yamel, tsohon ɗan takara daga jam'iyyar PDP na majalisar jiha wanda ya a 2019, ya a 2023. A sakamakon kwamiti da shugaban ƙaramar hukumar Dutse a baya, fiye da wata 8 baya, aka same ni a gidana, aka roƙe ni alfarma in to in yi jam'iyyar APC. Ne sati 9 ina shawara da mutane na, muka yanke hukunci muka shigo jam'iyyar APC. Siyasa ta taho, mun shigo jam'iyyar APC. Mutanen jam'iyyar APC da na PDP duka sun mana marhaba, sun anshe mu hannu biyu. Har lokacin takara yayi, al'ummar ƙaramar hukumar Dutse suka ta kiraye kirayen mu taho mu takara. Muka gaya masu ba ita muka zo yi ba, amma saboda pressure da soyayya da mutane suka gwada, na yadda na rubuta zan yi takara. To a yau mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi kwamiti na kiran sasanci ga 'yan takara. To mu muna biyayya ga mai girma gwamnan jihar Katsina bisa ga wannan alfarma da ya roƙa, amma mai girma gwamnan jihar Katsina ya sani cewa ba abin da ba za mu iya mashi ba. Dan ni da na shigo yanzu haka, aje a bincika a ƙaramar hukumar Dutse, na ba da lambar dukka 2027 sama da 30 don soyayya da nake mai a bai sanni ba. Amma ɗan majalisar da ake so mu yi a ƙaramar hukumar Dutse, to a sani cewa wallahi tallahi ba ma muna hucci. Kuma mai girma gwamna muna kira gare shi, in littafi zai bada, in kwamiti zai yi, a kai ma al'ummar Dutse su rubutowa za su iya zaɓen shi ko za su iya zaɓen shi. Muna da tabbaci a inda yake waɗin shi, billahi azum ba zai iya cin waɗin ba, ba zai iya kawo kowa ba, kuma faɗuwa aka yi ƙaramar hukumar Dutse. Amma muna fatan jam'iyyar APC ta nasara. Za mu je mu iyakar yin mu, amma abin da aka gani an tilasta, to za a ga ba daidai ba, don mutane ba za su yi ba, kada a zargi wani. Amma muna ba mai girma gwamna haƙuri da wannan magana da muka yi, ba mun yi ta bane a rashin biyayya. In an tilasta za mu bi abin da suke so, amma za su ga ba daidai ba. Amma har yanzu maganar da aka yi da mu 'yan takara, mu mutum shida da ke ni da bayan ni, to tsakanin da Allah ban yi matsayin mun janye takara ba, mun ban mashi. Amma ana bisa shawara, kuma ba gudu ba ja da baya. Mun yadda ina kira ga shugabannin DSS da gwamnati amfani da su wajen neman sirri da 'yan siyasar da ya sani na sirri, a tura su karamar hukumar Dutse su je su ga in ya ji su gano mashi in sun kama report na sabanin abin da na faɗa. Mutunan nan yau ni da na shigo wata na 8 a cikin.